Banda shirin Kwana 90 bani da ra'ayin shiga wani fim. Umma Shehu Bamali, Dr. Usaina matar gwamnan Mala Adamu. Duk wadda yake kallon shirin Kwana 90 na Arewa 24 ba zai manta da Dr. Husaina matar gwamna Alfawa Mala Adamu ba, saboda irin rawar da ta taka a matsayin matar gwamna. Kuma ta nuna bajinta da ƙwarewa duk da kuwa shine fim ɗinta na farko da ta fara fitowa. Domin jin yadda rayuwarta ta kasance da kuma yadda ta samu kanta cikin shirin Kwana 90, mun tattauna da ita inda ta bamu ɗan takaitaccen tarihinta da kuma yadda mu'amalarta da 'yan fim da kuma shiga cikin shirin Kwana 90. Inda ta fara da cewa, ni dai sunana Ummul Hairi, amma an fi sani na da Umma Shehu Bamali, kuma an haife ni ne cikin dangin Bamali a garin Zaria da ke jihar Kaduna. A Kaduna na girma, a nan na yi komai na rayuwata har zuwa lokacin da wani dalili ya kawo ni garin Kano da zama. Dangane da yadda ta samu kanta cikin 'yan fim kuwa ta ce, na daɗe ina mu'amala da 'yan fim tun kusan shekarar 2009, amma dai ban taɓa fitowa a fim ba duk da ina tare da su, sai wannan lokacin da na fara fitowa cikin shirin Kwana 90. Kamin shi ban taɓa yin wani fim ba, kuma ba wai ban samu ba ne. Kamfanoni da yawa suna mini tallan fim ɗinsu, ni ce bani da ra'ayin sake yin wani fim saboda wasu dalilan da nake da su a kai. Ko yaya kika samu kanki cikin shirin Kwana 90? Ta ce to kamar wasa wata rana na fito motsa jiki sai muka haɗu da Aminu S. Bono, ya ce min akwai wani shirin fim ɗin da za a yi in zo a saka ni. Kuma kamar yadda na faɗa maka, na daɗe ina mu'amala da su, musamman Jamila na Gudu, kusan duk inda za ta je muna tare da ita. Tare muke tafiya, a nan muka saba da su. Don haka wannan shine yadda na samu kaina cikin shirin Kwana 90. Ya kika samu kanki a matsayin matar gwamna duk da cewa baki taɓa yin fim ba? Ta ce to gaskiya lokacin da na je na farko ba role ɗin matar gwamna zan fito ba, zan fito ne a matsayin manajan gidan marayu. Daga baya ne aka canja mini na koma role ɗin matan gwamna, kuma gaskiya lokacin na fara sai na ji faɗuwar gaba, amma dai daga baya har na saba. Kuma alhamdulillahi ina godiya ga Allah domin na ji daɗin fitowa a shirin Kwana 90. Domin yin haka ya sa na fahimci wasu abubuwa da dama na rayuwa.